Danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
An kafa sharuɗa guda huɗu akan miƙa Rahama Sadau gaban kotu. Sharaɗi na farko, wajibi ne lauyanta ya zama musulmi don ya fahimci hukuncin kotun shari'ar musulunci, don za a yi amfani da hadisi da Ƙur'ani mai girma wurin yanke hukuncin. Sharaɗi na biyu, 'yan sanda za su yi aikinsu na kai ta kotun shari'a ne saboda haƙƙinsu ne don a tabbatar da binciken a kanta. Sharaɗi na uku, sannan manyan malamai kamar Sheikh Ahmad Muhammad Gumi da ke Kaduna, Sheikh Ahmad Biuke da ke Kano, Sheikh Kabiru Gombe daga Gombe, Sheikh Nura Khalil daga Abuja, da Sheikh Ali Isa Pantami ministan sadarwa su ne malaman da za su bayar da fatawa akan sukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun jinjina wa lauyoyin Arewa da ba su shiga cikin sabon da wani Aminu Sharif da Umar Faruk suka yi ba, sannan ba mu buƙatar ganin wani lauya mazaunin Kaduna ya saka baki a cikin lamarin Rahama Sadau. Ƙarin bayani na nan tafe, kada ku manta ku danna subscribe.